Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.
Ya Salim, ina yini?
Lafiya ƙalau wallahi. Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya Salim, da Allah ina son yi wata magana da kai.
Okay.
Ya Salim, ni dai tun ran da na fara ganin ka wallahi na ci zuciyata ta kamu da son ka. Amma ban san yadda kai zaka karɓi maganar ta ba.
Soyayya jari ce amma ga wanda ya sa haja.
Gaskiya ne. Haka ne. Ba wai zan ce ba na son ki ba ne.
Cin amana ba daɗi, wanda ya yi ya shiga danja.
Amma gaskiya ba zan iya karɓar soyayya ki ba saboda akwai dakon soyayya a kaina. Na ɗauki amanar soyayyar Nafisa kuma gaskiya ba zan iya cin amanar ta ba.
So a so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan basaja.
To ban da abin ka ya Salim, idan kai baka ci mata amana ba, kai kana tunanin cewa za ta iya riƙe maka kai amana?
Rayuwa sai da amana, kar da miyo jari hujja.
Sosai ma kuwa. Ai ba na tantama akan Nafisa. Duk abin da zuciyata take tunani a kanta ban taɓa kawo akasin hakan ba.
Ni dai duk ba wannan ba. Ni dai ka san ina son ka kuma ka san yadda ciwon so yake.
Hakika na sani. Dan hakan da yasa ma ba zan iya cin amanar Nafisa ba. Ina son Nafisa. Ni fa ni na Nafisa ne ita kaɗai. Bari ki jin gaya miki. Ba na tunanin zan soyayya da kowace mace matuƙar Nafisa tana numfashi.
Kai ya Salim, dan Allah ka tausaya mu. Ka san yadda nake son ka kuwa.
Haka ne. Amma gaskiya ki haƙuri. Ba zan iya ba wallahi. Ki haƙuri. Yanzu ma sauri nake yi. Wani yana ɗan jira na bari ni. Ki haƙuri kawai sai an jima.
Abokina, daga ina ka fito ne?
Abokina, aka yi wallahi.
Lafiya lau wallahi.
Mai gida nake wallahi.
Allah abokina yake ciki.
Allah dan can zan je in dawo ma yanzu haka. Ka san tafiya zan yi kuwa?
Gida yanzu yanzu nan? Me yake faruwa ne abokina gida yanzu?
Wallahi jikina ya ban akwai abin da yake faruwa.
Allah ko abokina.
Allah shi sa za ka gani so silent. Ka ga maganan ran nan ma da ka gani ka abin da ke faɗi. Ina cikin damuwa.
Allah abokina.
Tun jiya nake kiran Nafisa bata ɗau waya ba. Yau ma haka tun safe nake kiran ta har yanzu bata ɗau waya ba. Idan na mata uzuri ba ta kusa da wayan ai bai ta a ce in ta dawo za ta ga kiran ta biyu ne. Sannan shi ma abokin nan nawa na kira shi shi ma ban same shi ba.
Gaskiya dai akwai matsala.
Na kira ba ɗauka ba. Zan iya jurewa ba gaskiya dole ne tafi. Wallahi ina cikin damuwa.
Gaskiya ne.
Shi sa kawai na ma ajiye komai gaba ɗaya yanzu ni directly kawai gida zan ba wani abu da zan kuma yi gaskiya.
Allah ko.
In dai ba gani na ne a gida ba gaskiya ba zan nutsu ba.
Allah ko.
Garan je yanzu ko ma me yake faruwa in je in tabbatar da abin gaskiya.
Alright, normal ne. Normal ne abokina, Nafisa Nafisa ne kai.
A ka bari akwai damuwa.
To bros, Allah ya kiyaye.
Ba wani abu na gode.
Normal ne, sai mun yi wa.
Sai mun wa. Nazir, Nafisa, ashe dama za su iya cin amana ta?
Ban taɓa sanin Nafisa za ta iya cin amana ta ba. Nazir ma wai ban taɓa kawowa cewa zai iya cin amana ta ba. Amma sun haɗe min kai. Amma ba komai. Sannunku. Nazir, Nafisa, wai Nafisa dama za ki iya cin amana ta? Ashe za ki iya cin amana ta ni ban sani ba. Ki duba yadda muke da ke, irin soyayyar da muke, ashe ba dan Allah yake so na ba kenan.
To kai dama a cikin mutane menene? Eh? Kai dama baka san tuntuni ba ni dama ba san ka nake yi ba? Baka san da haka ba?
Ba komai. Haka kai ma Nazir, ni ban ɗauke ka haka ba. Ban taɓa sanin za ka ci amana ta ba.
Ka sani ba. Dama ina son in nuna ma yadda ake soyayya ne. Kai baka iya soyayya ba, shi yasa na nuna ma dan ka gane inda ake soyayya. Amma dan gaba ka kiyaye.
Shikenan, ba komai. Ku je dan kanku.
Shikenan, kai kai wa kanka.
Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa.
Hello, salamu
In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa.
Assalam. Eh, na zo ƙofar gidan da Allah ki dan fito yanzu za mu yi wata magana da ke. Yawa, sai kin fito.
Salim, san da zuwa. Wallahi ka gani yanzu nan ma dama anguwa za ni. Kuma kawai sai daga wayarka na ce to bari sai in dan jira ka. Wallahi ya aiki? Ya kake, ya jin daɗi? Kwana biyu shiru.
Ki bari kawai. Dama na zo ne in magana da ke akan magana Nafisa.
To, mutuniyar ka?
Eh wallahi.
To, me ya faru kuma?
Tana bani wuta da yawa.
To.
Wallahi tana bani wuta da yawa. Kaina ya ɗauke ni. Na gaza gane kanta gaba ɗaya. Wallahi Allah.
To, me ya faru?
Kin gane, ni gaba ɗaya na gaza gane kanta ne gaba ɗaya. Ta bi ta nace wannan Nazir ɗin. Kuma ni ganin da ni gayan nan ba fa kyau ya fi ni ba. Bai fi ni kuɗi ba. Ba gayu ya fi ni ba. Na san na fi shi duk abin da zan yi bai isa yi ba. Ni fa ɗan gidan Alhaji Kasim. Kaf garin nan ba wanda bai san sunan babana ba, bai san kuma waye shi ba. Shahararren mai kuɗi ne. To me kuma? To shi sa na rasa menene ta gano a jikinsa tana ce mai. Na yi mamaki sosai har yanzu kuma ina kan mamaki.
Kai, gaskiya Nafisa ka san mene? Nafisa na ba ta shawara. Saboda ta zo min da zance a lokacin da na ba ta shawara na ce mata kar ce ta biye ma ruɗin ƙawaye. Saboda kun daɗe kuna soyayya ba wai yanzu. Na ba ta shawara ka san Nafisa sai a hankali. Kuma wannan ƙawarta ta Ummi ina ga ita ce mai zuga ta.
Ummi ko?
Gaskiya Salim ka san menene? Ka san maganar da wannan ya je na faɗa a gari. Magana na ina ga ita ne har yanzu yake a cikin ran Nafisa.
Wace magana ya faɗa?
Au dama kai baka sani ba? Cap, ai wallahi barka jin gaya maka Nazir. Yana ci yawo a gari yana faɗa wai kai ba ɗan gidan Alhaji Kasim ba ne?
Me?
Kai wai ɗan riƙo ne a gidan. Shi ne munafiki, kunkurin munafiki.
Haka ya ce?
Wallahi haka yake gaya mata. Tabbas ni kaina na ji zancen nan tun a baya. Da na gaya mata na ce ta samu ta dai binciki abin kafin ta ɗauki mataki. Saboda tabbas wannan maganar Nazir yake ta yawo yake faɗa a cikin gari.
Ba komai. Kansa yawa. Dama ban taɓa sanin dama ba dama tun a baya baya na so na fahimci haka. Dan shine asalin ma abin da yasa na baro garin da nake da zona. Saboda na fara ji a jikina alamomi sun nuna min haka kuma na zo na gani wa idona. Amma wannan ba komai ba face ya cuce ta ne kuma ya cuci kansa. Ni na san sai ta yi da na sanin abin da ta yi. Wallahi sai ta yi da na sani. Ba ni ne ba. Ba komai.
Gaskiya sai dai haƙuri Salim, ni dai ba abin da su kana ma anguwa za ni dan gaga yanzu mutuwa ne wallahi. Sai dama shi yasa ce bari sai an dan jira ka. Yanzu kaga tafiya zan yi sai an jima.
Kenan sai kin dawo. Nasir. Pizza.
Wallahi lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ce ba, kina ina aka ci amana ta.
Cin amana kowa?
Kwarai kuwa. Gashi nan na fara ganin wannan abokin na Nazir wai ya je ya fara soyayya da Nafisa. Kuna garin nan? Na yi mamaki sosai wallahi.
To kama gaskiya ni ban san labarin ba.
Me?
Ban san da labarin ba.
Ok, duk abin da yake faruwa nufin ki ba ma ki sani ba?
Gaskiya ban sani ba.
Ok. Gaskiya ban yadda ba. Kawai dai kin faɗi san ranki ne. A matsayin ki na babbar ƙawar Nafisa, babu ta yadda za a yi wannan abubuwan suna faruwa ki ce ke baki sani ba. Ba zai yi ba wallahi.
Gaskiya ban san labarin ba.
Haka kika ce.
To ni iya gaskiya ta na faɗa maka.
Shi ne abin da ake faɗa.
To kai ka ma san kana da gaskiya? Kuma kake ta ɓoye gaskiyanka? Me yasa aka yi tafiya baka faɗa mata ba?
Ah, to tafiya da zan yi tafiya na gaya mata. In dai ta ce ban gaya mata ba to ƙarya ta miki, na gaya mata. Kawai abin da na sani ban gaya mata asalin garin da zan je ba.
No.
Shi ma kuma akwai dalili, dalilin ka shine ban san takamaiman garin da zan je ba har na tashi tafiya. Kawai dai ina so in bar garin ne saboda kan mahaifin ya gane cewa ban yi tafiya ba. Ina garin nan. Shine kawai dalili.
Gaskiya akwai abin da kake ɓoyewa, ba gaskiya kake faɗa ba.
Idan na fahimce ki, na ga kamar goyon bayan ta kike.
Ba wani magana goyon baya sai
A to in ba goyon baya ba, ta yaya za a abu yana faruwa ki ce ke baki sani ba, kuma kina nuna cewa kamar ma ni kike so ki ɗora a laifi. Bayan cin amanar da aka min kin sani kuma ke ma wataƙila da ke ma ake haɗa baki ana yi min. A gaskiya ban ji daɗi ba. Raina ya sosai dawowa ta dirar da na yi a lokacin da su na fara haɗa.
Ah, wallahi ban ga laifinta ba.
Ke? Kina ɗaya daga cikin waɗanda suke goya mata baya akan ta so shi kenan ko?
Ba na cikin ɗaya daga waɗanda suke goya mata baya.
To ba kya ciki, amma me na yake da goyon bayan ta? Gashi kin nuna cewa goyon bayan ta ke yi. Ni na zo ina ganin zuwan da ne yanzu zaki ɗan samun min da farin ciki. Ki gaya min wasu hanyoyi da zan bi don dawo da soyayya ta.
Baka da wani ƙwaƙwaran hujja kuma shaida da za ka kawo min cewar gashi ka ganta da wani.
A'a, ke dai kawai abin magana, amma hujja tun a can na haɗa hujja, don tun a can jiki na ya fara bani akwai abin da yake faruwa a gida. Kuma ina zuwa abin da nake tunani shine na fara gani da ido na. Na gama gani, hujja ta samu, kuma gashi na kuma jin wani alamun tambaya a bakin ki. Akwai magana da kika ɓoye ba kya so ki faɗa.
Ba wani magana da na ɓoye maka, iya gaskiya ta na faɗa maka.
Shine tunda abin da ake faɗa kenan, yanzu shikenan, ni bari na baki.
To, Allah ya raka taki gona.
Jimrau Multimedia present Rayuwar Matasa.
Sina.
Ko malam, me haka? Kai kuma waye da zaka zo ka tare da wasu maganganu?
Haba Sina.
Ni san ban san ka ba.
Sannan ke da zuwa Hasina, amma fa na ji daɗin abin da kika yi masa.
Dan Allah na tambaye ka mana. Wa ina kuka sani? Naga ina zuwa kuna ta kiran sunana.
Kin ga Hasina, da Allah ki daina wannan wasan kwaikwayon mana.
Aikin banza. Alhamdulillah. Ya nuna maka.
Waye Muktar ɗin naki?
Ba Muktar.
Na ce dalla ki bar nan wurin, shashasha mahaukaciyar banza.
In ka ni ne kai wallahi hakura zan yi, kawai kun tsaya yarinya tana raina muku hankali.
Amma Usama, wallahi kawai dan ina ganin mutuncinka ne. Ta yaya za ka ce in ba Hasina? Kenan idan na rabu da ita wancan banzan yayi nasara a kaina kenan?
Hasina, yanzu ne Muktar ɗin naki ne kike faɗawa haka?
Ƙarya kake, kai ba Muktar ba ne.
Yau Hasina, na gaji da wannan shashancin naki. Yau na zo a yi ta ta ƙare.
Hasina, ni duk wannan wasan ya ishe ni. Ina son na san meye matsayina a wurin ki.
Wannan mutane biyu sun dage akan su samari ne, ni kuma na san ba hakan ba ne. A yau ina so in tabbatar muku da wannan shine Muktar ɗina, ina so ku sani.
Muktar ɗinki kuma?
Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah.